Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Mubahala, mubahala, mubahala. Wannan shine sautukan da ake ta tambayan mu ko suke ta shiga kunnen mu kwana biyun nan. Menene mubahala, kuma ya aka yi aka mubahala, me asalin mubahala a cikin addinin musulunci? Wato wannan ya samo asali ne daga wasiƙu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake turawa wato sarakuna da masu mulkin duniya don su karɓi shari'a ta addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin wayanda Allah ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tura wasiƙa, wato akwai wasu mutane da ya kira Banu Najran. Asalin su Larabawa ne, amma sai suka keɓe kansu kan cewa ba za su iya yin bautar gumaka ba, suka koma tsakanin Jazair da kuma Hijaz, suka yi tattara kansu a nan kuma suke addinin Kiristanci. Annabi alaihi salam ya rubuta wasiƙa a shekara ta 10 bayan hijira, wato ya tura musu wasiƙar tana nan, wanda ya fara da sunan Ubangijin Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Kuma Annabi alaihi salam ya kirawo, wato ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya kirawo shugabannin wannan kabila, wato ala ra'sihim akwai Abu Harithata. Annabi alaihi salam ya address to him cewa su karɓi addinin musulunci. Har yake cewa zan taya ku gode wa Allah duk sanda kuka zama musulmai. Mutanen ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka tattauna a tsakaninsu cewa me ya kamata. To sai aka samu mafi hankali suka yi rinjaye cewa a yi delegating mutane su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, su tattauna da shi, abin da tattauna ta bayar shine za su yi hukunci da shi. Haka aka wakilta mutum 60 suka taho garin Madina sanye da kaya irin na wato Kiristanci, suna ɗauke da cross da abubuwansu dai, wanda yake nuna lallai waɗannan mutane ne na daban, wato ba a cikin musulmai suke ba, kuma su ba masu bautar gumaka ba ne. Suka zo suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallacinsa, suka shiga. Da suka shiga sai suka ga Annabi ya canza daga yadda fuskarsa take ta fara'a, wato ya haɗa rai. Sai suka fito. A cikin sahabban Annabi akwai abokansa na kasuwanci mutum biyu, da Sayyidina Uthman bin Affan da kuma Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Suka ce ya muka ga haka? Suka ce wallahi ba za mu iya sanin hadan ke ciki ba, wannan sai da tambayi Imam Ali. Aka kira Imam Ali, gashi baki sun zo amma an ga manzo Allah ya canza fuska. Imam Ali ya ce kayan da ke jikin ku ne baya su, saboda akwai alamar raini da kuma wato shirkanta Allah a cikin su. Ku cire kayan ku canza ku sa kaya kamar kowa, ku shiga zai karɓe ku. Haka suka cire kayan kuma suka shiga cikin masallaci suka gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin fara'arsa. Suka ce mu ne mutanen Abu Harithata, kuma mu ne Banu Najran, mu masu addinin Kiristoci ne. Mun ga saƙonka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma muke so mu ji a ƙarin bayani. Annabi ya musu bayani dalla dalla na yadda addinin musulunci yake sallallahu alaihi wasallam. Wani abin sha'awa, ana cikin yin bayanin lokacin bautar su yi ibadarsu, abin mamaki, Annabi bai ce ku kafirai ne ku shiga masallaci ba, bai ce kar ku yi mun bauta, har wasu na ce amma za su yi bautar su ta waje. Annabi ce a ba su su yi bauta irin tasu a cikin masallacin manzo Allah. Haka suka koma gefe suka kalli gabas. A masallacin Annabi za kallar kibla kudu ake kalla, amma mutane suka kalli gabas, suka gabatar da abin da su kuma suka dawo gaban manzon Allah. Suka ce mun ji duk abin da ka faɗi, to amma in dai wannan abin da ka faɗa shine musulunci, to ai dama can mu musulmai ne kenan. Annabi ce a ku ba musulunci ba ne, saboda dalilai guda uku. Na farko, wannan cross da ke wuyan ku kuna bauta mushi. Na biyu, kuna cin naman alkhanzir. Na uku kuma kun riki Annabi Isa a matsayin dan Allah. Suka ce a wannan abubuwan da ka faɗa duka ba bauta musu muke ba, shi kuma Annabi Isa ai dama dan Allah ne, saboda yana raya matacce, yana ba da labarin gaibi, yana kuma yin tsuntsu na taɓo sai kuma ya busa a cikinsa sai tashi ya zama tsuntsu.
Yana warkar da wanda aka haifa makaho ma, yana warkar da kuturta. So duk in ba ɗa da yake na Allah ba ko kuma Allah, babu wanda zai yi wannan aikin. Annabi alaihi salam sai musu shiru da suka faɗi haka. Sai wahayi ya saukar masa: inna mathala Isa inda Allahi ka mathala Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Wato misalin Annabi Isa a gurin Allah kamar misalin Annabi Adamu ne. Allah ya halicce shi da taɓo, sannan ya ce mashi kasance, kuma sai ya kasance. Wanda ita ce ayar da manzon Allah ya karanta musu. Duk da haka wato ba su yadda ba, suna ganin dai Annabi Isa a matsayin ɗan Allah. Nan ne fa Allah subhanahu wata'ala ya fusata, ya saukar da wannan aya ta mubahala ta cikin Ali Imran, ita ce: alhaqqu min rabbik fala takun min al-mumtarin faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wato wannan abin da kake kai shi kaɗai ne gaskiya a gurin Ubangijinka. Wanda kuma ya jayayya da kai bayan abin da ka zo musu na daga ilimi ya same su, ko kuma bayan abin da ya zo maka na daga ilimi ya same ka ya Rasulullah, ba su amince ba, to faqul ta'ala, ka ce musu su zo, na ɗau abna'ana, za mu kira wa ƴaƴanmu, wa abna'akum, kuma ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana, mu kira matanmu, wa nisa'akum, kuma ku kira matanku, thumma nabtahil, sannan mu dukufa, wato mu roki Allah, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina, mu ce tsinuwa Allah ta tabbata ga wayanda suke makaryata. Wannan ayar ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Da haka shugabansu sai ya ce, to mun yadda za a yi wannan tsinene ne, amma a ba mu kwana ɗaya. Wannan kwana ɗayan ita ce gobe kenan. Wato ranar ta shiga tarihi a cikin musulunci, wanda Allah ya umarci manzon Allah ya dinga tunawa al'ummarsa irin wayannan ranaku, wa zakkirhum bi ayyamillah. Ayyamillah, duk wata rana da Allah ya gwada ƙasaitar mulkinsa da ƙarfin ikonsa da tasirin ƙudurarsa, ana kiran wani rana ayyamillah. Wato in za a yi wasu ranaku biki, ita ma lalle ya kamata a ce ta shiga. Ina ga al'umma sun ga yadda, ko ce masu tambaya sun ga yadda duk wata rana keɓantacciya ana ta girmama ta, ana abubuwa, amma wannan kuma sai tsiraru daga cikin mutane ke maganarta. Wanda bana na ga har ranar Ghadir jama'a da yawa sun yi bikinta, sun girmama ta, Allah ya saka musu alkhairi. Amma kuma wannan rana, wato rana 24 ga watan Dhulhijja, ita kamar ba a yi magana a kanta ba. Kuma lalle ya kamata yadda Allah ya wa annabinsa umarni a tuna mana ranakun Allah, ita ma a ce malamai sun tuna mana ita. To wannan ita ce ranar 24 ga watan Dhulhijja. Kuma abin ya faru a shekara ta 10 bayan hijira. Washe gari ana jira a gaya abin zai kasance. Annabi alaihi salatu za mu fito wajen garin Madina, wato can cikin Sahara. Sai ka tambayi shugaban su Banu Najran, me yayi hikimar ci a ba kwana ɗaya? Yace saboda mu gwada shi. Idan mai mulkin duniya ne zai gwada kasaitarsa, wato ya fito da mabiyansa gaba ɗaya, ya shiga ta musamman, ya kaza da sauransu. In kuma annabin Allah ne, lalle zai yi tawazu, kuma zai zo da mafi kusanci da shi a cikin danginsa. Walhamdulillahi, abin da ya faru kenan. Kowa na jira a ga annabi ya kira a muƙamin na da'u abna'ana, sai ya kira jikokinsa, ya yi hannun Imamu Hassan al-Mujtaba dan sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaihi, ya kuma ɗauki Imamu Hassan Husaini a hannunsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A muƙamin nisa'ana kuma sai ya kira shugabar matan duniya da lahira, sai da Nisa'il Alamin, sai da Fatimatu Zahra kenan. Ana jira a muƙamin anfusana zai tafi shi kadai, a'a, sai ya kira babul ilm, ko ce babu madinatul ilm, Imam Ali karramallahu wajahu wa qaddasa Allahu sirrahu. Ya taho da Imam Ali da shi shugaba alaihi salam da sai da Fadima da Imam Hassan da Imam Hussein. Wayannan su ake kira ahalin bargo, wato ashabul kisa'i, ko kace ahlul kisa. Haka Annabi alaihi salam ya nufo wannan filin mubahala su biyar, su kuma ga su Banu Najran Kiristoci jingim.
Suna ganin Annabi sallallahu alaihi ya tau shugaban su ya ce kar mu sake ayi wannan abu, wallahi wannan mai gaskiya ne. Da Annabi ya zo suka tsuguna gabansa suka ce wallahi mun yadda Allah ne ya aiko ka. Waɗansu daga cikinsu da yawa sun musulunta, waɗansu kuma ba su karɓi addinin musulunci ba, suka yadda za su dinga biyan jizya suna ƙarƙashin daular Annabi sallallahu alaihi wasallama ta musulunci. Wannan ranar 24 ga watan Dhulhijja ita ce ake kira wato ranar mubahala kenan. Kuma wannan shine ƙa'idar da Allah ta'ala ya ajiye mana, duk sanda wani jayayya ta harɗe to ka a tsaya ta mujadala, wannan mubahala ke raba kowane irin rigima. Wannan rana tana daga cikin wato ranakun da Allah ya nuna su waye haƙiƙanin wakilansa, wanda kowa sai da yi bayan su a doron ƙasa. Wa'annan biyar: shugaba alayhi salam, sai da Fadima, Imam Ali, Imam Hassan da Imam Husaini. Wannan shine ake kira a ranar mubahala, wanda za mu ga Zamakhshari cikin littafinsa ko tafsirinsa al-Kashshaf ya yi dogon bayani musamman akan maziyar Sayyidina Ali. A ce ka fito a muƙamin an fusa na ɗan nan babban magana ce. Amma me muke so mu isar shine a san ranar mubahala kamar yadda aka tambaya, kuma me yi makasudin yin ta bisa a kiranta ranar mubahala. Allah ta'ala ya ba mu albarkacinta, ya ba mu kula da irin iyakokin Allah baki ɗaya saboda arzikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna tawassali da wannan rana, Ubangiji Allah, duk wanda yake musulunci zuwa ƙasa, Allah ga kanan gashi, Allah ka bar musulmai a wato su addinin su su huta, wato su more ibadunsu na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'assalam ala barakatullah.
Sai dai na so.